Ne ganin wata. Shin akwai wani abu da shari'a ta tanadar game da musulmi, abin da zai aikata a lokacin da aka bashi labarin an ga wata ko kuma ya ga watan da idonsa?
Na'am, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Game da ganin wata akwai abubuwa guda biyu. Akwai hukunci na ganin wata wanda yake shamili ne game da watannin musulunci guda 12 dukansu, tun daga Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal har zuwa watan Zulhijja, da akwai hukunci wanda yake ya shafi kowane wata. Sannan kuma da akwai hukunci na musamman wanda shi kuma ya keɓanta ne ga watan Ramadana kaɗai. A hukunci wanda yake shamili wanda ya shafi kowane wata shine a cikin hadisin da Abu Dawud ya ruwaita cewa zikirin da ake idan an ga wata, a lokacin da mutum ya ga wata zai ce: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal islam, bil amni wal iman wat tawfiq, rabbi wa rabbuka Allah. Mutum zai faɗi wannan addu'a: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman wal islam wat tawfiq, rabbi wa rabbuka Allah. Zai faɗi wannan ba tare da ya nuna ɗan yatsa ba, a kawai zai faɗa ne idan ya ga wata. To abin da kenan, idan har Allah ya sa mutum ya ga watan tun daren farko, zai faɗi wannan. Wanda ganin shi a watan daren farko ba kowa ke samu ba. To amma shi sunan hilal, hilal jinjirin wata, yana nan a sunan hilal har tsawon kwana 3. Don haka idan aka ce daren sallah ran 29 ga wata, Allah ya sanya mutum ya ga wata, to zai yi wannan zikiri. Idan bai gani ba gobe, insha Allahu wata zai fito da girman shi, to za a yi wannan zikiri. Idan ma mutum bai gani ba gobe, jibi lalle wata ya girma, za a yi wannan zikiri. To wa'annan kwanaki guda 3, duk lokacin da jinjirin wata ya fito, to hakan nan ake faɗan wannan zikiri, wato zikirin ganin wata kenan. Wannan ya shafi duka watannin musulunci guda 12, har da watan Ramadan da kuma jinjirin watan da muka gani na watan Shawwal kenan, watan ƙaramar sallah. Amma da akwai kuma zikiri na musamman wanda wannan ya keɓanta ne ga watan azumi. Wannan zikiri ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. To wannan a cikin ayoyin azumi ne. Shahar Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal furqan, wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, wa litukmilu al-iddata wa litukabbirullaha. Dan haka a wannan aya ta shahar Ramadan sai Allah ya ce wali tukmilul idda. Eh, ku cika adadin watan Ramadan, kwana 29 ko kwana 30, to kuma wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Kenan da zarar an ce watan azumi ya ƙare, ta hanya ɗayan biyu, ko dai an ga wata, mai alfarma sarkin musulmi ya sanar gobe sallah, to kaga sai a fara kabarbari wali tukabbirullaha ala ma hadakum. In ma an yi azumi 30 ne, to ana yin buɗe bakin ranar 30 za a ɗauki kabarbari kawai. Don haka kabarbarin a ranar a ƙaramar sallah ana farawa ne daga sanda mai alfarma sarkin musulmi ya sanar da ganin wata, ko kuma daga magariba idan an yi azumi 30. Wa'annan su ne abubuwa guda biyu waɗanda suka shafi ganin watan azumin a watan sallah ƙarama.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Bayan an ga wata kuma an bi wannan tsarin da malam ya karantar da mu, abu na gaba da zamu ji shine ranar Idi.
Na.
Idan mun waye gari ranar Idi, waɗanne sunnoni ne muke za mu fuskanta a wannan ranar tun daga gida har zuwa wurin Idi har zuwa dawowa?
Na. To alhamdulillah, idan an wayi gari ranar Idi, wato daga cikin sunnoni na farko-farko da ya kamata a kula da su shine lokacin da aka wayi gari ranar Idi, kabarbarin nan da muka ɗauko, Tun da aka ce an ga wata ko kuma da muka cika azumi 30, to za mu ci gaba da wa'annan kabarbari tun da muka fito sallan asuba, a ci gaba da wa'annan kabarbari. Wannan yana cikin ainihin ladubba na farko da ake farawa game da ainihin idi ƙarama. Sannan kuma bayan wannan sai maganan shirin fitar da zakkan kono. Ita zakkan kono, ina gani ban sani ba ko zan iya amfani akan wannan gaba ta safiyar idi na ɗan taɓa ta koko daga baya za a yi magana kanta.
Za mu yi taɓa ta.
To na'am, tunda za a taɓa ta daga baya, to daga cikin ladubba sunnonin da yake kan mutum ranar idi da akwai zakkan kono, wacce insha Allah za mu yi bayani akan ta dalla dalla a nan gaba insha Allah. To banda wannan kuma sai abin da ya shafi wanka da yin kwalliya, mutum ya wanka, ya shafa mai, ya shafa turare, a sanya sababbin kaya, kuma a ci abinci. Saboda ita ƙaramar sallah ana so a ci abinci kafin a tafi sallan domin ya tabbata lalle an ci abinci an ajiye azumi ɗin. Saɓanin babban sallan da ake riƙe baki sai an dawo. Amma ƙaramar sallah ana so a ci wani abu domin a tafi. Shi yasa zaka gani wato a masallatanmu, Malam Ibrahim, zaka ga ƙaramar sallah akan ɗan jinkirta sai a kai 9:30 ma kafin a yi ta, saboda mutane za su kimtsa su ci abinci. Babban sallah kuma sai ka gani tun ƙarfe 9 an riga an yi ta, saboda mutane sun tashi sun riƙe baki, ana buƙatan a sallami jama'a su koma su ci wani abu. To wa'annan duka sunnoni ne. Akwai wanka da ake so mutum ya yi wanka na tsarki a kafin nan, da akwai yanke ƙumba da gusar da duk wani ƙazanta na jikin mutum, gashin hammata, gashin mara, duka wa'annan abubuwa da aka sani na ƙazanta da ake kira da suna khisalul fitra a shari'ar musulunci. Yanke ƙumba, yanke gashin hammata, yanke gashin mara, rage gashin baki ga mazaje kenan, a yi kwalliya, a gyara, a yi wanka na tsarki, duka wa'annan ladubba ne na ranar idi, kuma bai taƙaita ba ga maza. Hatta mata ko da ba za su samu zuwa idi ba, ana so wa'annan ladubba na yanke ƙumba da cire gashi da tsaftace kai da wanka da kwalliya, ko mace ba za ta samu zuwa idi ba, a ga ranar idi ɗin lalle ranar idi ne wanda Allah ya shar'anta mana domin mu nuna farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Rana ce wacce ba a so kowa ya koka, rana ce da ake so kowa ya yi walwala, a san cewa wannan rana ce ta biki wanda musulmai suke yin biki a wannan rana. Wa'annan su ne daga cikin sunnoni wa'anda ainihin ya kamata musulmi ya kiyaye su a ranar idi ƙarama.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ka yi magana game da kabarbari da za a yi tun daren da aka ce an ga wata.
Na'am.
Ya sigar kabarbari suke?
Na'am. A kabarbari malamai sun yi magana akan aƙalla siga mafi ƙaranci game da kabarbari shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, kai ta maimaita Allahu akbar, kamar yadda ya zo a cikin al-musannaf na al-Imam Ibn Abi Shayba. Al-Imam Ibn Abi Shayba cikin littafin shi al-Musannaf ya kawo sigogi da dama daga sahabbai da tabi'ai akan wa'annan kabarbari na ranar Idi. Aƙalla dai shine wanda na faɗa, a yawaita maimaita Allahu akbar, Allahu akbar. Amma daga cikin sigogi waɗanda ya halatta kuma ya fi shahara a bakin mutane kuma daidai ne, ainihin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan siga ce wacce ita ma ainihin ta zo daga cikin asar, kuma siga ce wacce ta haɗe kabarbari da kalmar shahada da alhamdulillahi a ciki. Siga ce mafi shumuli a cikin sigogin da al'imam Ibn Abi Shaiba ya kawo a cikin littafin shi al-Musannaf.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi. Idan aka samu a ranar Idi kuma sai ta dace da ranar Juma'a.
Na'am.
A matsayin mutum na musulmi, ya zai gabatar da wani ibadun guda biyu?
Na'am.
Zai yi su ne gaba ɗayansu ko kuma dai akwai daman ɗauke mai ɗaya daga ciki?
Na'am. To alhamdulillahi, malaman musulunci sun riga sun yi bayani akan wannan, ba mu buƙatar mu kawo sabuwar fahimta game da wannan al'amari. A wa'annan manya-manyan makarantu namu, da makaranta ta mazhabar Abu Hanifa, da makaranta ta mazhabar al-Imamu Malik, da makaranta ta mazhaban al-Imamu Shafi'i, da makaranta ta mazhaban al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Wa'annan makarantu ne na salaf.
Kuma na magabatanmu na ƙwarai sun riga sun ba da fatawa akan wannan matsala, wacce ba wai sabuwar matsala ba ce. Ina tsammani ko mu yanzu a rayuwarmu, a ɗan cikin shekaru 10 nan, daga zan iya lissafta daga 2013 zuwa 2023, waɗanda duka shekaru 10 nan ina Najeriya, kafin nan bana ƙasan. To amma ko cikin shekaru 10 nan, sallan idi ya haɗu da juma'a, zan iya ƙirga a cikin shekaru 10 an yi kusan so huɗu a cikin shekaru 10 nan. So abu ne wanda yake maimaituwa, ba sabon abu ba ne. Ya auku a zamanin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya auku a zamanin sahabbai, malamai sun yi rubutu a kai. Ina fata kafin na faɗi fatawar da zan faɗa, don Allah 'yan uwa, kada wannan ya zamo wani topic na cece kuce ko na raddi ga juna, domin an riga an yi karatun an gama. Abin da ya rage mana shine mu zamo masu bi. To idan za mu zamo masu bi, to mafi girman wanda ya kamata mu bi shine Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idi ya kama ranar Juma'a, sai ya fito ya yi sallan idi da sahabban shi. Da ya yi sallan idi da sahabbai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ƙauyawa waɗanda suke tahowa daga ƙauyuka inda ba a idi ba a juma'a, abin da akwai wuya su taho su zo su yi sallan idi da hantsi, su ƙara komawa, in babban sallah ne su yanka su gyara nama, in ƙaramar sallah ne su fara bukukuwa, kuma su dawo juma'a, ga nisa ga tafiyan sahara. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa wa'annan ƙauyawa, ya ce wa'anda duk wanda ya halarci idi ainihin tare da mu, to ba sai ya yi juma'a ba. Ya ce wa inna mujammi'una. To shi yasa na ce maka da ƙauyawa Annabi yake, dan kalmar wa inna, wa inna, mu suwa ne? Mu 'yan birni kenan, mu 'yan Madina, mu mazauna garin Madina. Annabi ya ce wanda ya halarci idi tare da mu, to ba sai ya zo juma'a ba. Ya ce amma wa inna, mu ɗinnan, mujammi'una, mu za mu yi juma'a. Saboda haka a dunkule, fatawa mafi sauƙi da zan ba mutum shine ka yi abin da Annabi ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi idi, kuma ya ce za mu yi juma'a. Saboda haka ya kai ɗan uwa, duk wanda ya ce ma kar kai juma'a, kar kai azahar, in ka zo idi, daga idi sai la'asar, ka ce mai na gode malam. Amma wane ne ya ce mun yi idi kuma za mu yi juma'a? Wa ya ce haka? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce to malam, na ji fatawarka, amma zan yi ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yadda ya yi. Wannan shine hadiyu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mafi sauƙin fatawa da zan bayar kan wannan. Ba na so na buɗe mazhabobi wanda ba shi ba ne yawancin mutane, tunda nan ba wai jami'a ba ne ko makamancin haka. Amma a gaskiya cikin malamanmu na magabata babu wanda ya ce idan an yi idi ba za ka yi juma'a ba, ba za ka yi azahar ba, duk sun saraya, sai dai a haɗu a la'asar. Wannan maganan ba ta. Kuma inda makaranta ce, ba don program ne na minti 30 ba, da na kawo nassoshin da suka zo a cikin Musannaf na Abdulrazzaq da sauran sunan na Al-Imam Al-Baihaqi da sauran sunan na Abu Dawud da littattafan hadisi da suka zo domin mu nuna wa mutane sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Zubair da ake cewa ya yi idi ranar Juma'a, bai yi juma'a ba, bai yi azahar ba, ba haka nassin yake ba. To amma yana buƙatar karatu a wasa'a. Amma dai a taƙaice jama'a, idan mun yi idi ranar Juma'a, a fito a yi juma'a. Idan ƙauyawa ne wanda garuruwansu babu masallacin juma'a, to su tsaya su yi azahar. Allah ya karɓa.
Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za mu je hutun rabin lokaci.
Sunana Abubakar Bala Imam Gana, kuma Director na Education, JIBWIS Plateau Chapter. Wannan gidan TV mai albarka, Kausan, wannan gidan TV mai albarka ne, kuma gidan TV ne wanda take shirye-shirye ga faɗakarwa gami da addini, ga siyasantarwa Ga kuma kasuwanci, ga kuma wato nishaɗantarwa. Wannan tasha ce ta zamani, kuma ni ma Allah ya nufa na kawo ziyara a wannan babban tasha mai albarka, mai tarin alkhairi. Ba ku ga abin da na gani ba sai in kun zo da kanku. Lalle wannan tasha abun gwanin sha'awa, gwanin daɗi, gwanin farin ciki. Ba sai na ƙarasa abin da na gani ba, sai kun zo da kanku kuma za ku gani. Ku ci gaba da kallon wannan tasha, ni ma zan kalla. Na gaya ma iyalaina a kalla, ko ina gida ko ba na gida, ni ma zan ci gaba da kallo. Daman iyalaina suna kallon wannan tasha. Kausen, wato madubin zamani, madubin zamani. Annas mir'atun nas. Annabi sallam ya ce wato mutum madubi ne. Saboda haka kyakkyawan ɗabi'a a cikin wannan tasha in ka zo zaka gani. Baka ga matasan ba, ma'aikata ne matasa zaƙaƙo, 'yan zamani, digital, suna nan suna aiki iri-iri dare da rana. Kai, waɗannan matasa, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara ma wannan tasha albarka, Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya muku albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala ahlihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, amma ba'd. Barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu je hutun rabin lokaci, malam ya muna tsokaci game da idan an samu haɗuwa tsakanin Juma'a da Idi a rana ɗaya. Kuma alhamdulillah mun samu gamsasshen bayani cewa ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi. Akarmakallahu, muna da yara ƙanana da ana tashi da sauƙi shauƙin cewa yau sallah. Shin akwai shawarar da za a bai wa iyaye game da yadda za su kula da yaransu a filin Idi da kuma duk abun da ya shafi bukukuwa na kwanakin sallah?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Game da iyaye, wato kira na farko da zan yi shine ya kamata ko kuma ya wajaba iyaye su cusa wa 'ya'ya farin ciki a ranar Idi. Ya zamana cewa 'ya'yanmu sun san cewa yau Idi ne. Iduna ahlul Islam. Idinmu ne, ranar Idi ne. Wata yarinya ta shigo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da 'yar ganganta tana kiɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana kwance, bai ce mata komai ba. Abubakar yana kwance, yana zaune wurin, bai ce mata komai ba. Don haka ranar Idi rana ne da ya kamata yara a nuna musu mu ma musulmai wato muna fa biki. Na yaranmu su wayi gari a ranar Idi cikin farin ciki. Abinda nake so iyaye wato na janyo hankalinsu a kai shine yara tun kafin Idi a yi musu aski, a yi musu kitso, a yi musu lalle, a yi musu kayan sallah wanda ya sawwaƙa. Ba sai mai tsada ba, wanda bai da komai, in silifas ne na ₦100 mutum zai iya siyan wa ɗan shi, ya zamana a ranar Idin dai ya sa ko silifas ne mai kyau, ya dai sa dai wani abu dai sabo wanda zai tabbatar lalle yau take sallah. Sannan kuma idan an tafi wurin Idi, iyaye su riƙe 'ya'yansu. Yadda muke ganin yara suna hayaniya, to a samu natsuwa, a koya wa yara kabarbari ɗin nan su tafi Idi, kuma kar a bar yara su tafi yawon sallah su kaɗai. Muna ganin yadda ake yawace yawace mara amfani, daga nan yaro ma zai je ya koyi tarbiyya mara kyau. Wa'insu yaran ma sace su ake yi a ranar Idi. Saboda haka muna kira ga iyaye su ji tsoron Allah, su cusa wa 'ya'yansu farin ciki ranar Idi, amma kar sakan musu akala su bi hanyar shaiɗan.
Masha Allah. Karmakallahu, da yawa daga cikin biranenmu yanzu akan yi sallar Idi ne a masallatan Juma'a. Idan na zo sallar Idi, shin zan yi nafila raka'a biyu, tahiyatul masjid, kafin liman ya zo? Ko kuma?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa ne, yawanci yanzu sallan Idin zaka ga ya rabu kashi uku ne. Akwai wuraren da ake fita wajen gari ɗin, da akwai filin Idi a wajen gari. Kamar in zan ba da misali a cikin birnin Kaduna misali, da akwai wani babban masallaci a Kaduna da ake kira Sultan Bello. A arewa da masallacin, gaba da gidan Sardauna, da akwai filin Idi wanda gaba ɗaya ba a masallacin yake ba, daga waje yake. To kaga akwai masallatan da ake Idi inda yake filin Idin rabe yake da masallacin gaba ɗaya, kamar filin wasa na Murtala Square. Abu na farko kenan. Na biyu, akwai inda yake a masallacin Juma'a ake Idi, amma ba a cikin masallacin ba. Akwai isasshen haraban masallaci. Sai a yi a masallacin Juma'a da lasifikan masallaci da hasumiyan masallaci, amma a haraba. Akwai kuma na uku inda ba su da haraba, Ko saboda ruwan sama, damuna ta zo, an yi shirin za a je idi, sai a ce to ga hadari, a dawo a cikin masallaci. To wayannan abubuwa guda uku. Na farko, idan a fili ne ake yi, filin idi ne inda ba masallaci ba, to duk wanda ya je ya nemi wuri ya zauna, ba a tahiyyatul masjidi. Na biyu, idan masallacin juma'a ne amma a haraban masallacin za a yi, ba a cikin masallacin ba, to shi ma idan mutum ya je ya zauna, babu tahiyyatul masjidi. Na uku, idan a masallacin juma'a ne, saboda uzurin ruwan sama ko wani dalili yasa za a yi idin a cikin masallacin, to duk wanda ya shiga ya tahiyyatul masjidi kafin ya zauna. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Akarmakallahu ya mun alƙawarin zance kaɗan game da zakatul fitr. Wanda kafin mu je zuwa ga wannan, muna ganin wasu waɗanda ba mu ba a lokacin bukukuwansu na addini ko mai kama da haka suna da wasanni da suke yi. Shin mu ma addini muna da irin wannan abu? Wanda wasanni da aka tsara da za mu iya yi wanda ba su saɓa ma shari'ar musulunci ba?
Na'am. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wato addinin musulunci addini ne wanda ya haɗa wato sama da ƙasa. Me sama da ƙasa? Ɗan adam Allah ya yi mu daga ƙasa. Yumɓu kaga ƙasa ne. Sannan kuma ya sanya mana ruhi, kaga ruhi kuma sama ne. To ɗan adam dole sai an ciza an hura, haka Allah ya yi mu. Saboda haka shari'ar musulunci ta halatta mana a yi wasanni waɗanda a wasannin nan ba za a fitar da tsaraici ba. A wasannin nan ba za a yi kiɗe-kiɗe ba. A wasannin nan ba za a yi waƙe-waƙen da yake akwai saɓon Allah a cikinsu ba. Amma idan waƙe-waƙe ne na jin daɗi, idan yara ne za su yi gaɗa da shantu ne, 'yan mata ne 'yan ƙanana za su yi waƙansu da shantu, ko 'yan ƙananan ɗan dai ƙoransu ko 'yan gangunansu na yara, irin wadda wata yarinya ta zo tana kaɗa ganga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin waɗannan wasan na yara waɗanda za su ji daɗi, a bar su su wataya, matuƙar ba za a bari su saɓa wa Allah ba. To wannan yana da kyau matuƙa. Shari'ar musulunci ta yadda da irin waɗannan wasanni wanda babu alfasha a ciki, babu batsa a ciki, babu abubuwan da bai dace ba. Duk wani wasa wanda yara za su ji daɗi ba saɓon Allah a ciki, a sakar wa yara mara su yi wasa su ji daɗi ranar idi.
Kuma a yi ziyarce-ziyarce.
Na'am, hakan nan ziyarce-ziyarce kamar yadda na faɗa ɗin ya fi kyau ne, wato ziyarce-ziyarcen ko dai iyayen su kai yaran da kansu ko kuma a haɗa su da yayyensu manya. Kar a bar yara ƙanana, kana zaune a gida sai ka ga yaro ɗan shekara 7, 9 wai ya zo yawon sallah. Daga ina? Daga gidan su wane, na biya gidan su wane, duk ya karaɗe gari kafa te huɗu huɗu. To irin wannan sai a yi ƙoƙari a gyara.
Allah ya saka da alkhairi. A ƙarshe insha Allah za mu ji a takaitaccen bayani game da zakatul fitr.
To a taƙaice saboda yanayin lokaci, a dangane da zakatul fitr zan yi magana ne kawai akan abubuwa huɗu. Abu na farko, yaushe ne ake fara fitar da zakatul fitr? Ana fitar da zakatul fitr daga sallah sauran kwana 2 ko 3. Saboda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tara zakkan kono hatta sai da aka kai kwana 3, shedan yana zuwa yana sata. Wannan dogon bayanin, dogon hadisin Abu Huraira wanda ya nuna cewa an tara zakkan konon kafin sallah. Don haka ya halatta a ba da zakkan kono kwana 2, kwana 1, kwana 3 kafin sallah. Kuma wannan shine yafi ma kamata mu a ƙasar mu, saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama dabino ake ci da zabibi. In aka baka haka zaka ci. Mu yanzu in ka ba miskini masara ko gero ko dawa ranan sallah, ba inda zai kai surfe ya gyara. Don haka kuma ka bar shi da yunwa. A ba da zakatul fitr ko shinkafa za a bayar, ai mutum ya san wace irin miya zai yi mata. Don haka a fitar da zakatul fitr kwana 1, 2, 3 kafin sallah har zuwa ranar sallah. Amma idan har mutum ya bari aka yi idi bai fitar ba, to wannan ta zama sadaka. Abu na biyu shine ita zakatul fitr ɗin nan ana fitar da mudun nabi ne guda 4, wanda yake shine daidai da sa'i ɗaya. Idan mutum bai da wannan awon, to ka sani cewa kowane mutum ɗaya abin da yake isan shi na zakatul fitr shine kilo 2 da gram 40. Don haka idan kana da ƴar ƙaramar buhun shinkafa, ɗan ƙaramin ledan shinkafa mai kilo 5 ɗin nan, to 5 kilo zai iya yi wa Mutum biyu har ma da saura. Idan ka samu 10 kilo, to zai iya yi wa mutum biyar, amma za ka ɗan ɗibi kaman kofi ɗaya ka ƙara kuma. 10 kilo zai wa mutum biyar. Na ba da wannan sauƙin ne saboda wanda ba su da mudun nabi a kusa da su, ya san 10 kilo zai yi wa mutum biyar, amma sai ka ɗebi kofi ɗaya kuma ka ƙara na shinkafa. Wannan game da ma'aunin kenan. Sannan kuma abu na huɗu shine, mai gida shine zai fitar wa duk wanda ya wajaba ya ciyar da shi. Idan ya kasance mai gida yana da larura, bai da kuɗi, matar ce take ci da gidan, to a nan wurin ita matar wajibi ne ta fitarwa da kanta, amma ba wajibi ba ne ta fitarwa da mijinta da 'ya'yan, domin ci da su da take sadaka ne, ba wajibi ba ne. Duka a kula da waɗannan abubuwan. Abu na huɗu na ƙarshe shine zakkan kono tana da falala kamar yadda ya zo cikin hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farada zakatal fitri, Allah ya wajabta zakkan kono domin ta zamo tuhuratan lissa'imi min al-lagwi war rafathi, domin ya zamo tsarkake mai azumi daga batsa da waɗansu maganganu ko abubuwa marasa kyau da yayi yana azumi, kuma ya zamo ciyar da miskini, kar a bar miskinai a ranar Idi suna miƙa hannu suna bani bani. Allah ya taimaka. Baka da akwai bayanai da dama, amma wannan ya isa dai ya janyo hankalin mutane.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna tare da Qausain TV, madubin zamani, tare da babban baƙonmu a Sheikh Murtala Nasir Al-Misri Alƙali. Malam, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya mai da kai gida lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana ibadun da muka aiwatar a cikin watan Ramadana. Allah ya sanya mu cikin waɗanda muka azumci watan Ramadan, muka tsayu a cikin dararensa, kuma muka yi dace da Lailatul Qadri muna masu imani masu neman lada. Anan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عيد عيد مبارك، عيد مبارك، عيد عيد مبارك، عيد عيد مبارك. سرور الكون يعجز أن